Duk da tsayuwar gwamin jakin da Iran ke yi kan bukatunta, waɗanda suke kalubalantar bukatu 15 da Amurka ta saka a daftarin tattaunawar da ake sa ran farawa nan gaba a birnin Islamabad na ƙasar Pakistan, sai dai an je shugaban Amurka Trump ɗin na dagewa kan cewa yana da kyakkyawar fatar karatowar cimma yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen yaƙi da ma warware matsalar mashigin Hormuz, wanda killace shi da Iran ɗin ke yi ga makiyanta ke ci gaba da jefa tattalin arzikin duniya cikin garari.
Nobody's ever seen anything like we're doing in
Ya ce babu wanda ya taɓa ganin nasara cikin gaggawa kamar wacce muke samu yanzu haka kan Iran. Suna ta ci gaba da miƙa wuya domin sun zaƙu a cin yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen yaƙi don su samu su tsira da rayukansu, domin irin halin zaman kara zube da ake ciki a ƙasar tasu, wasu kan iya kashe su idan har mu ma ba mu gama kashe su ba.
They're also afraid they'll be killed by us.
Tuni dai ministan harkokin wajen Iran din ya musanta wannan ikirarin na Trump, yana mai siffanta jawaban shugaban na Amurka da sumbatu da kuma rikicewa irin ta tsofi.
به صورتی که دیگر تکرار نشود.
Ya ce irin yadda Amurka ke fagauniyar gabatar da saƙonni kala-kala na neman a ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da ita, da kuma yadda take ta kamun kafa da ƙasashe mabambanta don ganin an cimma yarjejeniya, babbar shaida ce kan kowane ne a cikinmu alal haƙiƙa ya zaƙu da ganin an cimma yarjejeniyar da za ta tserar da shi.
حملات و این تجاوز نیفتند.
A daura da haka, Isra'ila ta bayyana cewa ta kashe kwamandar rundunar sojin juyin juya halin Iran, Ali Reza Tasgiri, a wasu har-haren da ta kai a yankin Bandar Abbas. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce Tasgirin shine kai tsaye yake da alhakin kulle mashigin Hormuz tare da hana jiragen Isra'ila da Amurka wucewa ta cikinsa. Halaka shi kuma babban nasara ce a yaƙin da Isra'ilan ke yi kan babbar makiyatta ƙasar ta Iran. Ya ƙara da cewa akwai wasu ma ƙarin manyan jami'an rundunar sojin ruwan da su ma aka ritsa da su a yayin halaka Tasgirin. Har ya zuwa yanzu dai Iran bata ce uffan dangane da wannan ikirarin na Isra'ilan ba. A nata ɓangaren, rundunar juyin juya halin musuluncin ta Iran ta bayyana wata sanarwar cewa ta kai hare-hare kan cibiyoyi da kuma masana'antun da ke da alaƙa da harkokin nukiliyar Isra'ila, yadda ta yi mummunar barna a ɗaya daga cikinsu. Rahotannin da sun ce Iran ɗin ta yi amfani ne da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami wajen kai waɗannan hare-haren. Duk hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ci gaba da yin kira ga shugabannin ƙasashen duniya da su matsa ƙaimi don tabbatar da ganin an kawo ƙarshen wannan dambaruwar da ke wakana a yankin Gabas ta Tsakiya, yadda aka jiyo shugabanta Antonio Guterres na cewa duniya ba ta taɓa fuskantar tsinduma cikin gagarumin yaƙin duniya a wannan ƙarnin ba kamar yadda take ciki a yanzu. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa,